Da ya tara ma wannan ɗaki na taro domin ƙaddamar da wannan kwamitoci guda biyu wanda za su yi bincike akan abubuwa waɗanda suka faru a baya, musamman harkoki na wancan gwamnati wanda ta yi shekara 8, kuma a lokacin ta aka yi abubuwa marasa daɗi wanda yake sun cutar da al'ummar jihar Kano, musamman abubuwa na kwashe dukiyoyin al'umma, kadarori na gwamnati wanda suka shafi fulotai, musamman a makarantu da asibitoci da wurare daban-daban, har da makabartu, wanda aka je aka dinga kwashewa ana gine-gine marasa ma'ana. Haka kuma akwai kadarori da dama wanda ba ma a jihar Kano suke ba. Akwai kadarori a Abuja, akwai kadarori a Lagos, akwai kadarori a Kaduna, wanda yake ba gaira babu dalili, maimakon a bar wa talakawa ana samun kuɗaɗen shiga, aka je aka kwashe su, wasu aka bar wa iyalai, wasu ma aka je aka sai da su. Haka kuma a wannan lokaci kowa ya sani daga 2015 zuwa 2019 zuwa wannan zaɓe da aka yi na 2023, an yi amfani da 'yan ta'adda waɗanda yake sun cutar da al'ummar jihar Kano. An yi amfani da 'yan daba, an yi atakin mutane, an farma mutane babu gaira babu dalili, musamman ranakun zaɓe an je an farma al'umma bayan Allah suna layi, an far musu, an karkashe mutane. Da shugabanni na wannan kwamitoci na bincike guda biyu, kuma mun ɗauko ku ne gaba ɗaya saboda mun sani cewa ku mutane ne nagartattun mutane, mutane ne masu amana, jajirtattu, musamman waɗannan shugabanni alƙalai guda biyu waɗanda muka rantsa a wannan rana, Justice Faruk Lawan, Justice Zuwaira Yusuf.
Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitocin bincike guda biyu domin duba batun wadaƙa da kuɗin al'umma da rikicin siyasa da ɓatan mutane tsakanin shekarar 2015 da shekarar 2023 a tsokin zamanin mulkin mutumin da ya gada, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Yayin ƙaddamar da kwamitocin a Alhamis ɗin nan, gwamnan Abba Kabir Yusuf ya buƙaci mambobin da su yi aiki domin hukunta wanda yake da hannu. Gwamnan ya ce gudanar da bincike kan almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma wani ɓangare ne na alkawarin da ya ɗauka a lokacin da ya sha rantsuwa da kama aiki na bankaɗowa tare da gurfanar da mutanen da ke da hannu a rikice-rikicen siyasa da suka faru a jihar Kano. Ya bayyana yadda tashin hankali sakamakon rikicin siyasa ya janyo koma baya ga sha'anin demokaradiyya a faɗin duniya ma baki ɗaya, ba wai jihar Kano ba, a cewar gwamna Yusuf, da kuma janyo asarar rayuka da rashin yadda a ɓangaren mutane da kuma waɗanda ake jagoranta. Gwamnan ya ce bai kamata a ƙyale munanan rikice-rikicen siyasa da aka gani musamman a shekarar 2023 su wuce ba, don a hana afkuwar hakan a nan gaba. Kwamitin farko ƙarƙashin Zuwaira Yusuf mai shari'a zai duba rikicin siyasa da mutanen da suka ɓata daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Muna fatan a zaƙulo mutanen da ke da hannu tare da bayyana waɗanda suka tallafa musu domin su fuskanci hukunci, a kuma gano dalilan tashin hankalin da aka yi a shekarar 2015, shekarar 2019 da kuma shekarar 2013, a cewar gwamnan. Kwamiti na biyu bisa jagorancin mai shari'a Faruku Lawan Adamu ya samu umarnin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na duba ƙararrakin da suka shafi almubazzaranci da dukiyar al'umma da kuma kadarorin gwamnati da aka yi. Gwamnan ya kuma Buƙaci mai shari'a Lawan da mambobin kwamitin kada su yi ƙasa a gwiwa wajen gano almubazzarancin da aka yi, musamman ma ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata. Cikin waɗancan rikice-rikice dai masu alaƙa da sha'anin siyasa, ta kai ga a zamanin tsohon gwamnan na Kano Ganduje an kama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada a zargin yana da hannu a kisan da aka yi wa wasu matasa magoya bayan jam'iyyar NNPP a jihar Kano a can ƙaramar hukumar ta Doguwa. Sai dai daga bisani, bayan shi Doguwa ya kwana ya kuma hantse a gidan yari, an yi wani sha'ani mai kama da surkulle irin na shari'a, har ma dai daga bisani babban baturen shari'a kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano a wancan lokaci, Musa Abdullahi Lawan, ya ayyana cewa gwamnatin Kano ta yafe wa shi Doguwa wannan laifin da ake tuhumarsa da shi. Hasali ma dai ba a ma same shi ba ɗungurungum da laifi. Sai dai wannan matakin na gwamnan ana ganin tamkar wani sabon fage ne aka buɗe domin dai sake dawo da tsumammiyar rigimar da ta kwana da ake ganin kamar gwamnan a yanzu na taya tsohon mai gidansa Kwankwaso rigimar ne da mutumin da ya gada da kuma ke zaman tsohon yaronsa a sha'anin siyasa. To sai dai 'yan awanni kaɗan da ƙaddamar da wannan kwamiti domin fara aikin da za a binciko irin zarge-zarge da kuma ta'asa har ma ka tobar da gwamnatin ta NNPP a halin yanzu ke zargin tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya tafka. Babban daraktan yaɗa labarai na tsohon gwamnan a halin yanzu kuma shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa, Comrade Edwin Olofu, ya bayyana cewa wannan abin da gwamnatin ta Kano ƙarƙashin shi gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi ba komai ba ne illa wasu dabaru da wani salo domin dai ɓoye irin na ƙasan da gwamnatin ta samu. Edwin dai yana bayyana hakan ne a madadin mai gidan nasa Ganduje, da ya ce a halin yanzu babban abin da ya dace wa gwamnatin ta Kano ta mai da hankali shine wajen gudanar da ayyukan ci gaba da kuma samar da kyakkyawar rayuwa, musamman ma dai ga ɗimbin al'ummomin da suka zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Kano, a cewar tsohon gwamnan na Kano Ganduje. Cikin zarge-zarge da kuma ƙararrakin da gwamnatin Kano ta shigar a kan Ganduje sun haɗar da cin hanci da rashawa na dala 413,000 da kuma naira biliyan 1 da miliyan 38, abin da Gandujen ke cewa ba komai ba ne ake masa illa bita da kulli. Ya ci gaba da cewa duk wani yunkuri da gwamnatin ta Kano za ta yi domin dai ganin ta sa Ganduje a matsala, ba komai zai faru ba, gaskiya ce kawai za ta yi halinta, a kalaman Edwin Olofu. Ya ci gaba da cewa abin mamaki a halin yanzu suke da mulkin Kano, kamata ya dai su mai da hankali wajen gudanar da mulkin da kuma inganta rayuwar al'ummar Kano, amma yunkurin bata min suna ko iyalaina ko kuma wasu mutanen kirki, mutanen arziki da muka yi aiki tare da su, ba komai zai kawo ba illa mai da su baya da kuma fito da naƙasin su a fili. Ya ci gaba da cewa wani abin mamaki ma shine yadda babbar kotun tarayya a Kano ta hukuncin cewa zarge-zargen da ake yi wa Ganduje zargi ne wanda wata hukuma a matakin jiha ba ta da izini na bincike, ballantana ma batun gurfanarwa a kotu. Amma duk da haka abin mamaki gwamnatin ta Kano ta kunnen uwar shegu a kai, a cewar Edwin Olofu. A don haka ne ma dai a cewarsa har wa yau shawarar da nake ba su, su mai da hankali wajen yin ayyukan da al'ummar Kano za su gani su kuma yaba. Tsohon gwamnan na Kano da ya Ganduje da ya mulki daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Gwamnatin ta Kano dai a yanzu ta yanke hukuncin samar da waɗannan kwamitoci guda biyu ne domin dai gudanar da bincike da kuma fito da irin ta'asar da suka yi zargin an tafka a yayin shekara 8 ɗin da Gandujen ya mulki, wanda kuma ke zaman sahabi lamba ɗaya ga madugun jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma mutumin da ya ruwa ya tsaki wajen ganin jam'iyyar ta NNPP ta samu mulkin Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a wani yanayi da ake ganin tamkar gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf a halin yanzu na ta mai gidan nasa Kwankwaso rigima da tsohon yaron nasa a siyasance, wato Ganduje ne. Abin da ya saurare lokaci.